Cire mishi wannan zama da zai yi. Akwai kuma waɗanda aka ce lallai kam zai biya kuɗi kimanin naira miliyan 10 ne. To wannan hukunci dai da yawa 'yan Najeriya sun yi mamaki da suka gan cewa lokaci guda an yanke wannan hukunci har na tsawon kimanin shekaru 75, kuma aka ce lallai kam za a dinga tafi da wannan hukunci ne wato daki-daki. Saboda haka me ka fahimta a game da wannan hukunci da ita kotun ta yanke a yau?
Yana cikin 'yan gaba-gaba wanda al'umma suke ƙoƙarin su ɗaure mashi gindi ya zama gwamnan jihar Taraba. To Aminu, mutumin da ya zo ya samu aljihun gwamnatin tarayya ya zabgi miliyan 33,000 da 'yan kai, ya sheƙo ya samu talakawa kuma suka rungume shi za su ba shi amanar gwamnatin jiha. Kasancewa shi dai tabbas ya nuna rashin hankali irin wannan baƙar sata.
Sai na tuna na waiwaya, aka ce waiwayen baya adon tafiya. A lokacin zamanin Buhari ne fa aka ɗaure 'yan siyasa a lokacin NPN da meme shekara 700 aka ɗaure su. Sai yau kuma aka waye gari a lokacin zamanin Buhari aka samu minista da ya sama da faɗi, wanda ake zargi ya yi sama da faɗi, ko da ke ba zargi ba kuma yanzu tun da gwamnati abin nan kotu ta riga ta kama shi, ya yi sama da faɗi da biliyan 33.8. Saboda haka idan ka duba wannan abubuwan, abin takaici ne.
Sa'annan waɗanda ba a kai su ba ya kamata su tana cewa wannan abu na bin su, shari'ar da take jiran su, barin kashi a ciki bai maganin yunwa, su mata su tana zuwa. Mafi yawa al'amuran kotu abu ne masu wahalan gaske. Wanne aka fara kaiwa, wane kotu aka fara kaiwa, kuma waɗanne matsaloli waɗanda suka kai ƙaran suke fuskanta. Saboda haka don kaga an yanke wa hukunci, wancan bata zo kansa ba, to ka jira ka gani, domin kuma wane irin charges su EFCC suka yi. Kuma EFCC ne yanzu ga dukkan alamu abubuwa masu mata yawan gaske.